A shirin da magabata muku kai tsaye game da abin da ya faru a Birnin Gwari na samar da zaman lafiya a jihar, inda birnin ya nemi ya tashi daga Birnin Gwari ya koma birnin mutuwa. To amma bayan sulhu da 'yan bindiga wanda mai girma gwamnan jihar Kaduna Alhaji Sanata Uba Sani, birnin ya dawo birnin rayuwa, Birnin Gwari. Mun nuna muku bidiyon yadda rayuwa take gudana a cikin jihar da shaidawar al'ummar wannan yanki. To kuma dai a jihar Katsina, a ƙaramar hukumar Batsari, nan ma inda aka yi sasanci aka yi sulhu, mutanen garin sun fito da zafi-zafi suna martani ga waɗanda suke cewa ba a samu zaman lafiya a yankinsu ba bayan an yi sasanci an yi sulhu da 'yan bindiga. A cikin bidiyon zamu je yadda mutanen garuruwan suke tabbatar da yadda aka samu aminci, ta yadda aka samu fahimta tsakanin na birni da na daji. Har da wasu daga cikin mutanen da suke rayuwa a cikin daji sun tabbatar da cewa aminci ya dawo, domin su suke cikin daji, su suke ganin abin da yake faruwa. Ba wani bafulatani da yake zuwa kai musu hari ko ya zalunce su bayan an samu sasanci a tsakaninsu. Yana da kyau mu kalli wannan bidiyon, wataƙila za mu fahimci abubuwa da yawa da ba mu fahimta ba. Misali, shi kansa mai girma gwamnan jihar Katsina wanda bai yarda da sulhu ba, yanzu ya amince da batun sasanci. Me yasa ya amince da batun sasanci? Saboda ya jarraba dukkan wani ƙarfi da dukkan wata dabara, ya fahimci cewa tafiya akan kaifi ɗaya ba zai kawo ƙarshen matsalar kawai ba. Haɗa tsakanin sulhu da yaƙi shine kawai zai kawo ƙarshen wannan matsala. Duk wani bandit da zai ajiye makami domin jiha ta zauna lafiya, ya tuba, ya yi saranda, ko ya yarda a yi sulhu da shi, ba zai ke kai har har akan mutane ba. Za a zauna lafiya da shi, gwamnati za ta aminta da shi, ko za a bi hanyoyin da za a zaunar da shi, a fahimtar da shi gaskiya domin ya ajiye wannan muguwar hanya. Wanda kuma ya ƙi yadda yake ganin yaƙi zai ci gaba, gwamnati za ta san hanyar da za ta bi da shi. Wannan tsari ya fara kawo zaman lafiya a wasu sassa. Wannan ya taimaka wajen mai girma gwamnan jihar Katsina ya nema wa al'ummarsa mafita domin ganin zaman lafiya ya samu a cikin jiharsa, wanda muke sa rai insha Allahu ta'ala hakan za ta kasance.
Abin da ake faɗi ba zaman lahiya ƙarya ne. Dama daji mu ne daji, kuma tun da an ka fara zaman lahiyan nan, domin Allah domin Annabi, ba mu ga abin da muka rena. Zaman lahiyan nan ya ɗore, ba abin da ke faruwa gaskiya he lahiya. Duk abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne. Suna faɗi ba zaman lahiya, ba zaman lahiya, mu ba mu ga rashin zaman lahiyan nan. Kuma wadda ba mu gane ba, ba mu ankare ba, wanga gwamnan wanda ya hau yanzu, domin Allah muna godiya 100% hinda ya ce yana yi da mu.
Ina da tabbacin duk wanda ke ƙaramar hukumar Batsari, in dai ɗan ƙaramar hukumar Batsari ne, in dai yana da damuwa da ƙaramar hukumar Batsari, na tabbata yana jin daɗin wannan zaman. Wanda duk muka je na wani bayani aka san haka, ya ce Batsari ba zaman lafiya ko kuma Batsari ana kai mata a kullum, tsakani da Allah ba masoyin Batsari bane, ba ɗan Batsari bane ko maƙaryaci ne. Kuma yanzu cikin garin Batsari ya gaya mu mutanen Batsari cewa ana kai musu hari ko kuma ba su zaman lafiya. Wannan magana da muke a cikin garin Batsari muke ta kuma gaban kowa, kuma duk wanda ke ƙaramar hukumar Batsari wanda ya damu ya san yau muna wannan taron.
Kuma mutane suna maganganu su daban-daban, amma shi mutumin da duk a ƙaramin hukumar Batsari ya sani me ake ciki da lokacin da wancan lokacin baya da yanzu ba ɗaya ba ne. Idan kuma akwai wani wanda ya ce a ba haka ba ne, akwai abin da ya gani bayan an yi wannan zama, don Allah ya fito ya faɗi. Don saboda shi shugaban ƙaramin hukuma yana mai godiya saboda ya jajirce, domin Allah mutum ne jajirtacce. Ni a yayin na gaskiya ba taɓa samun shugaban ƙaramin hukuma da wanda ya tashi ya kula da talaka kamar wanda bawan Allah ba.
Ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina ta gudanar da taron masu ruwa da tsaki domin jaddada zaman lafiyar da aka samu a yankin tun bayan sulhun zaman lafiya da aka yi da Fulanin daji masu tada ƙayar baya watanni 7 da suka gabata. A ranar Talata 9 ga watan 9 shekarar 2025, gwamnatin ƙaramar hukumar Batsari ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Mannir Mu'azu Ruba ta gudanar da taron a babban ɗakin taro na ƙaramar hukumar da ke cikin garin Batsari. Taron masu ruwa da tsakin ya shafi shugabannin ƙaramar hukumar, uwayen ƙasa, Sarkin Ruman Katsina, hakimin Batsari, da Gado da Masun Katsina, hakimin Wagini, da shugaban Fulanin daji na yankin ƙaramar hukumar Batsari da suka rungumi zaman lafiya. Ƙaramar hukumar Batsari na cikin ƙananan hukumomin jihar Katsina da suka sha fama da matsalar tsaro da ta yi sanadiyar rasa ɗaruruwan rayukan jama'a da ɗimbin dukiya tare da raba dubban mutane da muhallansu. Tun da farko da yake bayyana maƙasudin taron, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Mannir Mu'azu Ruma ya ce.
Shi ne mu faɗakar da duniya halin da muke ciki a yanzu a ƙaramar hukumar Batsari. Sanin kowa da duk wanda ke ƙaramar hukumar Batsari, tun daga 14 ga watan Januwari Na wannan shekarar da aka fara zama da wannan abokan zaman namu da Fulani daji, su suka nemi mu zo mu zauna domin abin da ake ya ishe su, suka ce su ma sun tabbatar da ya ishe mu. Da farko mutanen mu, mutanen cikin gari ba su yarda da wannan al'amarin ba. Wasu tsiraru suka hita suka je suka zauna da su, aka zauna aka fara magana da su a January na February, aka da aka ƙara magana da su, suka ce su da gaske suke, sun yi alkawari wannan al'amarin ya ishe su, sun ga ba ci gaba a cikin shi. Saboda haka wannan hidima sun bata abada ba za su ƙara yi ba. Sai da aka yi wata ɗaya biyu kafin jama'a Batsari su yadda aka yi wannan abin da gaske ne. Kowa ya fara ganin a zaman lafiyar nan kamar da wasa, kamar da wasa. Abin da muka shekara 10 muna doke doke, muna ɓoye ɓoye, sai ga shi kowa sai hito hito mishi a kai har dai ɓoye aka ba ɓoye kai. Don ina da tabbacin duk wanda ke ƙaramar hukumar Batsari, in dai ɗan ƙaramar hukumar Batsari ne, in dai yana da damuwa da ƙaramar hukumar Batsari, na tabbata yana jin daɗin wannan zaman. Wanda duk muka je yana wani bayani aka san haka, ya ce Batsari ba zaman lafiya ko kuma Batsari ana kai mata a kullum, tsakani da Allah ba masoyin Batsari bane, ba ɗan Batsari bane, ko makareci ne. Kuma yanzu cikin garin Batsari ya gaya mu mutanen Batsari cewa ana kai musu hari ko kuma ba su zaman lafiya. Wannan magana da muke a cikin garin Batsari muke yin ta kuma gaban kowa, kuma duk wanda ke ƙaramar hukumar Batsari wanda ya damu ya san yau muna wannan taron. Gashi mun faɗi, wanda ke da ƙalubale ya tafi duk inda yake da faɗi ya je ya faɗi, ya ce ba gaskiya bane, ƙarya muka yi. Saboda abin da muka sani maganar gaskiya ce. Mutanen nan sun zo, wallahi babu wanda za a ce an kwana ɗaya wani bai kira ni cikin su ba ya ce dai in gaishe ka. Wani bai kira ni bai ce kai akwai wanda shugaban da ake gani shine jagoran ta su, wallahi shekaran jiya kira ni ce kai ni ko unguwa ba sai na gaya mata kai dan ma ka ɗauka na ta wani wuri in wani abu. To don ba za ka da mutum ba ka dama ba su suka ɗauki makaman nan suka shigo mu, muka fara samun matsala da su. Suka ce sun aje makaman nan suka dawo, muka ci gaba da mu'amala da su. To kuma sai dole sai to ba mu wanda ke so ya zo ya rigima da shi, mu dai ba mu. Mun yarda da abin da suka ce, su ma sun amince da abin da muka ce akan amana muka yi da su, kuma za mu zanna da su akan amana akan mu yanzu abin da ya girma mu yadda za mu yi abin da muke tunani yanzu, abin da ya biyo bayan matsalar da aka samu yanzu an gama an samu zaman lafiya, ya za mu yi mu ci gaba ya ci gaba ya ɗore ƙaramin kuma za mu ita ci gaba.
Dukkan mutanen ɓangarori guda biyu da ke gaba da juna a da da suka tofa albarkacin bakinsu a wurin taron sun jaddada samun zaman lafiya a ƙaramar hukumar Batsari 100% tare da ƙaryata masu ƙarairayi bisa kafafen sadarwa. Mazauna wajen jihar Katsina da ke cewa babu tsaro a ƙaramar hukumar a halin yanzu sun ƙalubalanci kowane ne da ya tako ya zo ƙaramar hukumar Batsari domin ya gane ma idonsa yadda zaman lafiya ya samu.
Yanda Allah haɗa mu ana ta faɗi, mutane suna ta ƙarya, suna faɗi ba maganar zaman lahiya. To domin Allah, domin Annabi, duk ƙarya ne ake ta faɗi. Mu muna zanne lahiya daram. Inda ba zaman lahiya ba wanda za mu yi mu zo garin nan har mu zanna da mutanen gari muna zanne lahiya, ba abin da ke faruwa in ba zaman lahiya. Duk abin da ake faɗi ba zaman lahiya ƙarya ne. Dama daji mu ne daji. Kuma tun da an ka fara zaman lahiyan nan, domin Allah, domin Annabi, ba mu ga abin da muka rena. Zaman lahiyan nan ya ɗore, ba abin da ke faruwa gaskiya he lahiya. Duk abin da ake faɗi ba gaskiya ba ne. Suna faɗi ba zaman lahiya, ba zaman lahiya. Mu ba mu ga rashin zaman lahiyan nan. Kuma wadda ba mu gane ba, ba mu ankare ba, wanga gwamnan wanda ya hau yanzu, domin Allah muna godiya 100% hinda ya ce yana yi da mu. Mu ma haka yanda riƙe mu hannu biyu, mu ma mun riƙe ci hannu biyu. Amana ce muka ɗauka, su ma sun ɗauki amana hinda Allah ya riga haɗa mu da su. Dama 'yan gida guda ne. Can baya ne aka ɗan samu saɓanin hankali, to kuma yanzu Allah maido kowa kanci ya haɗu daidai. Yanzu zaman lahiya kawai, a ci gaba da zaman lahiya, mu daidai muke.
Da farko ina miƙa godiya da jinjina ga shugaban ƙaramar hukumar Batsari da irin jajircewar da yake yi da kuma irin salo na mulki wanda yake yi a ƙaramar hukumar Batsari, da shi kanshi mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, irin yadda yake ƙoƙarin faɗi tashi na ganin cewa mun samu zaman lafiya, musamman a yankunan nan da wannan ta'addancin ya yi ƙamari. A ƙaramar hukumar Batsari ta zama abin koyi kuma ta zama abin alfahari, don duk sasancin da aka yi a ƙananan hukumomin nan Sasancin ƙaramar hukumar Batsari ita ta haifar da shi. Saboda haka ya kamata a ƙara jinjina ma al'ummar ƙaramar hukumar Batsari. Da farko lokacin wannan sasancin an haɗu da challenging kala daban-daban, musamman 'yan social media. Mun haɗu da ƙalubale kala daban-daban. Wani zai kira ka ya ce ma kaza, wani direct zai kira ka ya ce ma kaza, wani ya tura ma message, wani abun baka ma san shi ba, baka san ma ya yake ba, amma wani zai kira ka don kana kan matsayi kaza, ya je ta maganganun shi waɗanda shi kan shi bai ma san tushen su ba. A nan wurin ina so in yi kira ga musamman 'yan social media, kamar da mai jawabi na gaba, don Allah idan mun samu bayani, dukan mu ne 'yan ƙaramar hukumar Batsari ne, kuma duk mai kishin ƙaramar hukumar Batsari ya so ya ga ƙaramar hukumar Batsari ta zauna ta dawwama a cikin zaman lahiya, kuma al'umma sun dawwama a cikin zaman lahiya, don ba a taɓa samun ci gaban ba zaman lahiya. Ƙaramar hukumar Batsari tun daga nan har zuwa bakin daji, bakin lamba ba, in ka ga mutum bai noma gonar shi ba, to bai da halin gyara ta. Akwai waɗanda gonakansu sun shekara 7 ba su noma su ba, wasu ma sun hausu suna noman su, amma bana in ka je ka ce wannan gonar shekara kaza gona ta ce, ban zo ba ni iya zuwa noma ta, waɗannan mutanen da kansu suke zuwa su samu wanda ke noma ta, ko nasu ne ko ba nasu ba ne ba, sai sun ƙwato ma gonarka sun baka.
Maganar tsaro ƙaramar hukumar Batsari gashi ga ita ga bani duk da wani shakka ko da wani shakka ga su ga mu ga su, duk wanda za a je a gaya mai, a gaya mai ga mu ga su, an ja layi. Ba kifi ba saura, duk wani wanda zai ko Abuja ko Lagos ko Borno ko ina ne ya shige yana ci yana challenging ɗin gwamnan Katsina, to ƙarya yake. Ƙarya yake yi. Mai girma gwamna, babu hana ka a zage ko a tare ne ko, amma ba faɗa ce suke maka. Da ba abin da za a ce mai girma gwamnan jihar Katsina da faɗa ne gwamnan Kaduna. Ah, to ga inda matsala take, ga ta nan Kaduna ba a magana, ga ta nan Zamfara ba a magana.
To saboda haka zan ba da shawara, kada surutu na da yawa. Da girma cewa yadda kai ƙoƙari ka kira mu muka zo muka ansa kira, kuma ka nuna mu cewa wannan abun tsakani da Allah ake. To mu za mu ƙara maka challenge guda. Ba su nema ba, amma mu ma za su nema. Ni ma yadda kai na an ga kamar bai lace ne ba. Yau wata saboda haka za mu ƙara nema wannan abu da a ƙara inganta shi, kamar yadda ka naɗa wannan kwamiti. To a tsara su ma su shirya mu meeting can, mu je cikin daji, su kai mu, mu je, mu ma mu je. Na biyu, Kwatangiri ba sun san da ake shi ba, amma an kusa yi ko za a yi? To in dai za a yi kwanan nan, ka kwashe mu mu je Kwatangiri, duk mu je da kanmu, mu ma mu je mu yi wannan. Shi ne zai ƙara sa su ma su san cewa tsakaninmu da Allah muke tare da su. Saboda haka ni wannan ni alfarma ta ce na nema. In Allah ya sanya an samu dama ɗin a yi haka, kun ba da daɗewa ba. Sannan ku kuma kwamiti, shawarar da zan baku, in kun tuna fa, duk ƙasar Ruma gaba ɗaya kaf, duk sanda aka zo kaka ta zo nan aka, duk wanda ka sani nan ake zuwa kallon sharo da kallon kowa wanda Fulani ke yi. Ni zai sa wannan abu ya ƙare. Ku maido mu shi, ku dawo, za a zo a yi sharo, Fulani ƴan uwanmu za su zo a yi sharo. Mu zo mu zanna, ɗan kuɗin da muke da su waɗanda muka ɗaje mu ɗauko muna yi musu liƙo, mu ma muna jin daɗi.
To yanzu wannan abu, duk wanda ke ɗan asalin ƙaramar hukumar mulkin Batsari, a gaskiya yana farin ciki, na kusa da na nesa, yana farin cikin wannan nasara da aka samu. To a kullum abin da za mu yi ta kwaɗayi shine mu riƙa tunanin alheri. Duk yadda aka ƙulla wani abu, ko da da farko wani ya ce a'a bari kai a yi haka ko yaudara ko wani abu, to a roƙi Allah ya canza wannan niyya ta farko ya maida ta sahihiya mai amfani. Kullum mu ci gaba da roƙon Allah ya taimake mu, ya taɓa zukatanmu dukanmu, a juyo da hankulanmu ga zaman lafiya a ƙaramar hukumar mulkin mu ta Batsari da jihar mu ta Katsina da Najeriya baki ɗaya. Waɗanda suka yi jagorancin wannan, suka yi wannan ƙuduri na a zauna lafiya, kullum kada mu gushe muna masu roƙon Allah ya saka musu da alheri.
Domin koyaushe mutum ƙoƙari yake a yi tarayya ga aikin alheri, ba akasin shi ba.
Kuma mutane suna maganganu su daban-daban, amma shi mutumin da duk a ƙaramin hukumar Batsari ya sani, ya san me ake ciki da lokacin da wancan lokacin baya da yanzu ba ɗaya ba ne. Idan kuma akwai wani wanda ya ce a ba haka ba ne, akwai abin da ya gani bayan an yi wannan zama, don Allah ya fito ya faɗi. Don saboda shi shugaban ƙaramin hukuma yana mai godiya saboda ya jajirce, domin Allah mutum ne jajirtacce. Ni a yayin na gaskiya ba taɓa samun shugaban ƙaramin hukuma da wanda ya tashi ya kula da talaka kamar wanda bawan Allah ba. Sannan ne zai hana mu al'umma mu tashi shi ma mu mara mai baya? Sannan sai da haɗaka ake cimma buri, sai an haɗa kai. An ce haɗin kai ya haɗin gida.
To duk wani wanda zai ji daɗi ko farin cikin wannan zaman lafiya da aka samu, ba kamar mu iyayen al'umma. Kowa ya sani shekara da shekaru, shekara 5 ko 10, kusan yawanci dukkan magaddai, ni dai a ƙasata, dukkan magaddan ƙasata kusan ba wanda ke zaune gari shi. Duk wannan tashe-tashen hankali ya sa sun rabu da matsugunansu, sun tafi ko gudun hijira ko kuma gudun hijira ma dai a taƙaice. To saboda haka kusan mu ce babu wani wanda ke jin daɗin wannan zaman lafiya da aka samu kamar mu iyayen al'umma. Da Fulani da Hausawa da Inyamuri da Igbo, wani shine Igbo da Bayarabe da Tibi, duk mu iyayen shi ne inda yana zaune a ƙasar mu. Haka ma jinsin wanda ya zaɓi ya ce shi ko ɗan iska ne ko ɓarawo ne, mu iyayen shi ne. A da in ka zo gari za ka iske har akwai sarkin.
Taron ya samu halartar shugaban masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Batsari, Alhaji Salisu Mai Kantin Sauƙi, mai baiwa gwamna shawara akan ci gaban kasuwanni, Honorable Mustapha Bala Batsari, shugaban kwamitin tsaro na ƙaramar hukumar, shugaban Miyatti na ƙaramar hukumar Batsari da sauran shugabannin Fulanin daji da suka amince da sulhun zaman lafiya, sai hakiman Batsari da Wagini da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.